Abin tausayi malam, abin tausayi. Ka san azzalimi da yafi kowa zama abin tausayi shine azzalumin da yake cin dukiyar al'umma. Idan fa mutum ya ci naira 100 a kuɗin gwamnatin tarayya, naira 100, duk ƙasan kowa zai yi rigima da shi ranar alkiyama. Idan ya ci naira 100 a kuɗin jiha, in ya ci naira 100 a kuɗin jiha, wallahi duk ɗan jihar zai tsaya da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Idan ya ci naira 100 na kuɗin ƙaramar hukuma, duk ƙaramar hukumar da su tsaya rigima da shi a ranar alkiyama. Kuma abin mamaki, ka ga mutum ya shekara 60 yana satan wannan kuɗin.
Shi yasa babu wadda ya yi asara a harkar addini kamar wadda yake yin
Jama'a mun fahimta? To Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Ya ku mujrimai, ku ware kanku.
Yayi don ya burge, Ko yayi don ya bada haushi.
Za su ware kansu. To anan ne zaka ga gungu gungu
Ko yayi don wata bukatarsa ta rayuwar duniya.
Su kansu mujriman wato jama'a jama'a ne.
Duk abin da ya shiga daga cikin waɗannan yana rusa ikhlasi.
Ba wai da su zo kuma dukansu bai ɗaya bane. Yan caca da su ware kansu gefe guda.
Lalacewan ikhlasi shine lalacewar addininka.
'Yan luwaɗi da su ware kansu gefe guda, Mazinata gefe guda, mashaya giya gefe guda, barayin dukiyar al'umma gefe guda, kowane sashi da shine wa yawma yunfaku fi suri fata'atuna afwaja.
Yin abu ba don Allah ba. Dukkan waɗannan salloli da kake yi, dukkan waɗannan azumummuka da kake yi, sadakoki da kake yi, karatun
A suratul Zumar yace wasiqal ladhina kafaru ne.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم؟
Sake.
ألم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Yatluna alaikum. وينذرونكم.
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah ya ce wasiƙan ladhina kafaru ila jahannama zumaran, za a gargada kafirai a kora su yadda ake kora dabbobi zuwa ga jahannama. Allah ya ce tawaga tawaga, waɗannan ga gungunsu, waɗannan ga gungunsu, waɗannan ga gungunsu, waɗannan ga gungunsu, hatta idza ja'uha, har sai sun iso bakin wuta. Qala lahum khazanatuha wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wuta su tambaye su, alam ya'tikum rusulun minkum, manzannin Allah ba su zo a cikin ku ba, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suka gargade ku game da wannan inin naku yau da kuka gamu da shi. Dama ba a muku magana akan alkiyama ba, ba a muku magana akan kafirci ba, ba a muku magana akan za a yi fallasa akan munanan ayyuka da aka yi ba. Ƙalubala da su ce duk an mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Da su amsa an musu, an musu. A can kuma gaba sai Allah ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وترى الملأ وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين.
وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده. Allah ya ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran, za a raka waɗanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye dokokin Allah zuwa aljanna su ma tawaga tawaga.
Tawaga tawaga. In ciyarwa fi sabilillahi ga tawagarsu, mahaddata alkur'ani ga tawagarsu, kowane aiki su ma tawaga tawaga, tawaga tawaga. Allah ya sa muna da rabon, Allah ya sa ba mu da bakin ciki a ranar alkiyama. Za su zo su samu an buɗe kofofin aljanna. Wa kana lahum khazanatuha, masu gadin aljanna za su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Kuma dama rako su aka yi, mun yi magana akan rakiyan ko? Salamun alaikum, da su ce amincin Allah ya tabbata gare ku. Tibtum, komai yayi daidai, kun dace. Fadkhuluha khalidin, ku ce ku shiga aljanna kuna masu dawama. Wa qalu, da su ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya cika mana alƙawarinsa. To ba shi ba ne a nan yake cewa abin da aka alƙawarta mana ya tabbata.